Ƙasar Faransa ta fara fuskantar fashewar bama-bamai da ƙunar baƙin wake. Hakan ya biyo bayan zanen ɓatanci da ta yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A safiyar jiya ne aka kai harin bama-bamai a kan wasu 'yan ƙasar Faransa waɗanda suke fuskantar wata maƙabarta wacce ba ta musulmai ba a ƙasar Saudiyya. Harin ya ritsa da wasu daga cikin jakadun ƙasar Faransa waɗanda sun halarci maƙabartar ne domin tunawa da ƙarshen yaƙin duniya na farko. Harin ya rutsa da wasu jakadun ƙasar Faransa a inda ya jikkata mutum 15. Wannan harin ya biyo bayan fatawar da Majalisar Malaman Saudiyya suka fitar na cewa ƙungiyar Ikhwan ƙungiya ce ta ta'addanci, a kiyaye ta, ƙungiya ce da take kawo rashin zaman lafiya a ban ƙasa. Ga tarjamar bayanan nasu kamar haka cikin harshen Hausa. البعض يعتقد أن خلافنا مع الإخوان في مسائل محددة ومعدودة، وهذا ليس بصحيح، فالخلاف معهم في المنهج قبل أن يكون في المسائل. Wasu mutanen suna zaton cewa saɓaninmu da 'yan Ikhwan saɓani ne a cikin wasu mas'aloli iyakantattu ƙidayayyu, amma hakan ba daidai ba ne, domin saɓaninmu tare da su saɓani ne a cikin manhaji kafin ma a kai saɓani a cikin abin da ya shafi mas'aloli. داعش والقاعدة والإخوان امتطوا الإسلام لآرائهم وأهوائهم وخداع الناس، ومن يدعو شبابنا إلى الانتظام معهم فقد أخطأ وضل سواء السبيل. Ƙungiyar ta'addancin Da'ish da Al-Ƙa'ida da Ikhwan sun mayar da Musulunci abin hawansu domin kaiwa ga cimma ra'ayyukansu da son zuciyarsu da yaudarar mutane. Duk wanda yake kiran matasanmu da su je su haɗa kai tare da su, haƙiƙa ya yi kuskure kuma ya kauce daga kan hanya madaidaiciya. Samahatul Mufti. A cikin watan Maris shekara ta 2014 ne ofishin jakadancin Saudiyya ya ayyana ƙungiyar Ikhwan a matsayin ƙungiyar ta'addanci, ƙungiyar zub da jini, ƙungiyar son tashin-tashina da rashin zaman lafiya. Tsawon shekaru masu yawa gwamnatin Saudiyya tana ta fama da 'yan ƙungiyar Ikhwan, tana ta tsoratar da mutane daga dukkan masu kafirta mutane, masu halarta jinanan musulmi. Gwamnatin Saudiyya ta barranta daga dukkan wani aikin ta'addanci wanda aka gabatar. Harin da aka kai a Jidda a kan masu halartar maƙabarta ya biyo bayan zanen ɓatanci da aka yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Hakan baya rasa alaƙa da zafin kishin addinin Musulunci da ƙoƙarin martani ga ƙasar Faransa wacce ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta. Wannan hari wanda gwamnatin Saudiyya ta yi Allah wadai da shi ya biyo bayan faɗuwar Donald Trump wanda ya faɗi a zaɓen shugaban ƙasa wanda suka kara tsakaninsa da Joe Biden. Haka kuma ma ya biyo bayan cutarwar da shugaban ƙasar Faransa ya yi wa al'ummar musulmai a Faransa da ɓatanci da yake yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Domin Saudiyya ta wanke kanta, ta fito ta yi Allah wadai da wannan hari, ta bayyana cewa ta barranta daga dukkan wani aiki na zalunci da ta'addanci a ban ƙasa. Domin ƙarfafa mana gwiwa wajen ci gaba da gudanar muku da muhimman shirye-shirye irin waɗannan, idan wannan ita ce ziyararka ta farko a wannan shafi, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za mu riƙa sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da wani sabon shiri. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.